To a cikin labaran za a ji cewa gwamna Uba Sani ya koka da yadda wasu 'yan siyasar Arewa ke ingiza koma baya. Gwamnatin tarayya ta yi yunkurin warware takaddama da matsaloli da ke da alaka da matatar Dangote. Sanata Ali Ndume da ƙungiyar kwadago sun buƙaci shugaba Tinubu ya gayyaci jagororin zanga-zanga na matasa da ke yunkurin gudanarwa a faɗin ƙasar nan. A ƙetare, Kamala Harris ta samu isassun goyon baya daga wakilai domin zama 'yar takarar shugaban ƙasar Amurka a jam'iyyar Democrat. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Talata, 17 ga watan Muharram shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 23 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya bayyana rashin jin daɗin sa akan yadda duk da ci gaban da aka samu, wasu 'yan siyasa arewa na ci gaba da tallata siyasa mai muni da guba. Gwamnan ya lura da yadda wasu 'yan arewa suka tsintama cikin zargin juna ba tare da yunkurin neman mafita mai ɗorewa ba. Gwamna Uba ya bayyana hakan ne a jawabinsa a lokacin da ya karɓi zababbin shugabannin ƙungiyar tuntuɓa ta arewa a ziyarar ban girma da suka kai a gidansa a Sakashin Ibrahim a ranar Litinin. A cewarsa, dole ne 'yan arewa su sanya ido sosai domin fuskantar gaskiya da ciyar da yankin gaba. Ya fusata kan labarin cewa shugaba Tinubu na adawa da arewa, yana mai jaddada cewa ba gaskiya ba ne kuma rashin sanin ya kamata ne.
Shi kuwa gwamna Umar Namadi Dan Modi na jihar Jigawa ya ce zanga-zanga da ake yunkurin yi a faɗin ƙasar nan ranar 1 ga watan Agusta ba ita ce mafita ga ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta a halin yanzu ba. Gwamna Umar Namadi ya bayyana ra'ayinsa ne a wani taro da ƙungiyoyi guda 27 a birnin Dutse, inda wakilan ƙungiyar NLC ta kwadago da kuma ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa kan har ma da shugabancin ɗalibai NANS, da wanda kuma cikin ƙungiyoyin da suka samu halartar taron suka nuna adawa da zanga-zangar. Namadi, wanda ya yarda cewar ana fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasa, ya kuma bayyana takaici na cewar yanayin tattalin arzikin na haifar da wahalhalu ga al'umma, amma zanga-zanga ba ita ce mafita ba. Namadi ya bayyana cewa gwamnati ta iya bakin ƙoƙarinta na fuskantar samar da kayayyakin abinci da sauran kayayyaki da suka dadda raba kuɗaɗe domin rage wahalhalu da ake fuskanta a dukkanin matakan gwamnatin.
A wani labarin kuwa, ƙungiyar tsaffin jami'an sojoji da 'yan sanda da masu tsaro ta farin kaya da sauran jami'an ɗamara ta ƙasa reshen jihar Kano ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta dawo da tallafin man fetur da na ilimi da wutar lantarki da na takin zamani da kuma sauran kayan noma ba tare da wani ɓata lokaci ba, domin magance barazanar gagarumar zanga-zangar matasa da ke tunkarowa. Ta cikin wata sanarwa ɗauke da mai sa taken zanga-zanga tsakanin matasa da gwamnati, idan bera da sata, daddawa da wari, ɗauke da sa hannun shugabanta Kanal YM Aminu mai ritaya, tsaffin jami'an tsaron sun ce akwai buƙatar yalwata Najeriya da abinci mai yawa da tallafin tsaron motoci ba tare da ƙayyade farashin abinci ba. To sai dai kuma jami'an tsaron masu ritaya sun ce matasa na da hujjar su koka da halin da ake ciki saboda makomarsu ta shiga rashin tabbas, sai dai zanga-zanga ba za ta zama amsa ga bukatunsu ba. Sun ja hankalin matasan akan makiya Najeriya na gida da na waje da ke jiran amfani da zanga-zangar da suke shiryawa domin su cimma burinsu, inda sanarwar ta tunasar da matasan Kano akan yadda zanga-zangar a bata wayewa lafiya a jihar tare da masu fasa dukiyoyin al'umma ba su ji ba su gani ba. Daga ƙarshe dai tsafin jami'an sun buƙaci a ayyana dokar ta ɓaci akan tsaro.
To yayin da tsaffin jami'an na tsaro suka bayyana cewa zanga-zangar ba ta wanyewa lafiya a Kano, Sanata Ali Ndume yana kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan ya magance matsaloli da suka haddasa ingiza zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar nan saboda matsalar tattalin arziki ta hanyar amfani da tattaunawa. Sanata Ali Ndume ya bayar da shawarar ne a daren jiya a wata tattaunawa gidan talabijin gabanin zanga-zangar da ake shirin yi a faɗin ƙasar nan daga 1 ga watan Agusta. A cewar ɗan majalisar dattawan da ya tattaunawa da masu shirya zanga-zangar, waɗanda galibi matasa ne, zai taimaka wajen kawar da tashin hankali da kuma daƙile zanga-zangar da aka shirya. Kalaman nasa dai sun yi daidai da Da ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta yi ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan tattaunawa da shugabannin zanga-zangar da ake shirin gudanarwa. A wata sanarwa da aka fitar a ranar Litinin da ƙungiyar kwadagon ta ce kamata ya shugaba Tinubu ya gayyaci jagororin zanga-zangar da aka shirya domin sauraron kokensu.
Wata ƙungiyar rajin kare haƙƙin mata ta caccaki shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio akan rashin mutunta sanatoci mata. A makon da ya gabata ne Akpabio ya faɗa wa Natasha Akpoti, sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya, cewa kada ta yi magana a lokacin da matar ta yi magana ba tare da sanin shugaban majalisar ba. Makonni kafin faruwar al'amarin, Ireti Kingibe, sanata mai wakiltar babban tarayya, shugaban majalisar dattawa ya rufe bakinta a lokacin da ta nuna rashin amincewarta da cire ta daga harkokin babban birnin. Da take mayar da martani kan al'amarin biyu a wata sanarwa da ta fitar a ranar Litinin, ƙungiyar ta bayyana hakan a matsayin abin takaici, inda ta ce dole ne a mutunta kowace murya ba tare da la'akari da jinsi ba a tsarin demokuraɗiyya.
To nan gaba a cikin labaran za a ji yadda ake ciki dangane da batun komawar dan wasa Victor Osimhen zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, amma kafin nan, gwamnatin tarayya ta shiga tsakani akan takaddama da rashin jituwa da ke tsakanin hamshakin attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote da kuma hukumar kula da harkokin albarkatun man fetur ta Najeriya. Dangote dai ya jima yana fuskantar matsaloli da gwamnatin akan aikin matatar man da yake yi a can jihar Lagos. Tun da farko dai ya ba da labarin yadda waɗansu 'yan bani na iya ke toshe hanyoyinsa na shiga na samun ɗanyen man fetur, kamar yadda hukumar kula da harkokin man fetur har ta bayyana cewar har yanzu matatar bata samu lasisin da ake buƙata ba. A ranar Litinin dai ƙaramin ministan albarkatun man fetur Sanata Hurricane Leklefoberi ya kira wani babban taro na masu ruwa da tsaki domin magance matsalolin matatar man ta Dangote. Wata sanarwa da mai baiwa ministan shawara da musamman akan harkokin yada labarai da sadarwa mai suna Nnamaka Okafor ta fitar ta bayyana cewa taron ya mayar da hankali ne akan samar da mafita mai dorewa akan wannan matsala wadda ta addabi matatar man ta Dangote, inda dukkanin ɓangarorin suka nuna aniyar su na ganin an haɗa kai don magance matsalolin.
A nan kuma, kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai daga Arewa maso Gabas, Major Janar Waidi Sha'aibu, ya miƙa wata 'yar Chibok da aka ceto, Ihi Abdu, ga gwamnatin jihar Borno. Da yake jawabi a wajen taron da aka gudanar a ranar Litinin a Maiduguri, Shu'aibu ya ce ceto yarinyar ya kawo adadin 'yan matan Chibok 19 da aka ceto ta hanyar kai farmakin soja kai tsaye. Da yake bayar da cikakken bayani game da ceton, mukaddashin babban kwamandan runduna ta bakwai a Maiduguri, Brigadier Janar AGL Haruna, ya ce sojoji sun ceto yarinyar ne a ranar 23 ga watan Yuni tare da yara biyu a wani sumame da suka kai a dajin Sambisa. Haka kuma a ranar Litinin din ne aka miƙa wa gwamnatin jihar Borno wasu mutane 330 da aka ceto, waɗanda suka haɗar da mata 110 da ƙananan yara 220.
To a can birnin tarayya kuwa, jami'an rundunar 'yan sanda na Abuja sun kama wani mai suna Hashiru Baku wanda ya kitsa kashe marigayi Birgediya Janar Holland Odokwere. Odokwere dai wanda shine shugaban rundunar sojojin Najeriya mai ritaya, wasu mahara ne suka mamaye gidansa a ranar 22 ga watan da ya gabata inda suka ɗauke bindigarsa. Rundunar 'yan sanda dai ta kama wani mai suna Ibrahim Rabiu da Nafiu Jamil da Aliyu Abdullahi da Muhammad Nuhu tare da gurfanar da su a gaban kotu a ranar 24 ga watan da ya gabata. Da yake jawabi ga manema labarai a ranar Litinin yayin da yake gabatar da wanda aka kama, kwamandan kwamishinan 'yan sanda na birnin tarayya Abuja Bernard Ogwe ya bayyana cewar an kama Baku ne wanda ya tsere daga gidan yari na Kuje a jihar Kano a lokacin da yake ƙoƙarin tserewa daga Najeriya.
Shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa Shehu Muhammad ya amince da tura sabbin kwamandoji sassan jihohi 20 na tarayya. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mukaddashin shugaban sashen wayar da kai da hulɗa da jama'a Mr. Olusegun ya fitar ranar Litinin a Abuja. Muhammad ya ce sake tura ma'aikatan wani ɓangare ne na dabarun aiki domin fitar da manufofin hukumar na ayyukan cikin tsarin doka. Ya ce an kuma tura jami'an ne domin sake azama da kuma ƙara ingancin aiki.
To ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 a dakacin.
Madalla, za a iya soke manhajar Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran barka da asubar zai tsallaka ƙetare, inda mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta samu isassun wakilai na jam'iyyar Democrat da ke goyon bayan ta zama 'yar takara ta shugaban ƙasa a jam'iyyar. Wani bincike da kamfanin dillancin labaru na AP ya yi a yammacin ranar Litinin ya ce Mrs. Harris ta samu amincewar fiye da wakilai 1,976 da ake buƙata domin ta lashe zaɓen a zagayen farko. Mrs. Harris zai ta ce tana alfahari da samun babban tallafi kuma tana fatan karɓar takardar a hukumar takara a hukumance. Wakilai daga akalla jihohi guda 27 sun fitar da sanarwa da ke goyon bayan Kamala Harris, a cewar rahoton CBS.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi gargaɗi game da ƙarin kuɗin ruwa yayin da kwamitin kula da harkokin kuɗi na Babban Bankin Najeriya zai ci gaba da zama a Abuja a yau Talata. Wannan shine karo na huɗu na zaman kwamitin a shekarar nan ta 2024, kuma a ƙarshen kowane taro kafin yanzu kwamitin ya ƙara yawan kuɗin ruwa zuwa kashi 26.25% a wani yunkuri na daƙile hauhawan farashin kayayyaki. To sai dai cibiyar bunƙasa harkokin kasuwanci mai zaman kanta ta yi kira ga babban bankin ƙasar da ya taka tsantsan wajen ƙara kuɗin ruwa. Babban jami'in ƙungiyar Dr. Muda Yusuf ya jaddada buƙatar da ke akwai na ganin an daƙile hanyoyin ƙarin kuɗin ruwa domin kaucewa ƙara ɗorawa kamfanoni masu zaman kansu nauyi.
To dan wasa Victor Osimhen ya koma taka leda a Napoli sau ɗaya a mako saboda rahotanni da ke kunno kai dangane da yunkurin komawarsa a ƙungiyar PSG. A cewar wani masanin 'yan wasa dai, tattaunawa tsakanin PSG da Napoli game da ɗan wasa Osimhen bata samu wani ci gaba ba a jiya Litinin, al'amarin da ke nuni da cewa watakila PSG ta fice daga takar neman ɗan wasan Osimhen. Dan wasan Najeriya kuma gwarzon ɗan ƙwallon Afirka yana da euro miliyan 130 a kwantaragin da ya kulla a watan Disambar shekarar da ta gabata.
A ranar irin ta yau 23 ga watan Yuli a shekarar 2000 a yankin jihar Delta a Najeriya gobarar bututun mai ta tashi kusa da tashar jiragen ruwa ta Warri, inda masu fasa ƙaurin mai 40 suka mutu. Haka kuma a ranar irin ta yau 23 ga watan Yuli a shekarar 1952 ne jami'an sojin Masar ƙarshen jagorancin Gamal Abdul Nasser suka hamɓarar da Sarki Faruk.
Da yarda Allah, Kanon Dabo da Katsinan Dikko za a fuskanci yanayin cida akan ma'auniyar 31, sai Damaturu da ke jihar Yobe da jihar Gombe da ake sa ran za a fuskanci makamancin yanayin na cida akan ma'auni na 30, yayin da a kudancin Najeriya birnin Benin a jihar Edo da kuma Akwa a can jihar Anambra ake sa ran za a fuskanci yanayin cida akan ma'auni na 30, yayin da Abeokuta a jihar Ogun da kuma Akure a jihar Ondo ake sa ran za a fuskanci yanayin na gajimare tare da hadari akan ma'auni na 29. A wajen Najeriya kuwa, Accra ƙasar Ghana da Maraɗa jamhuriyar Nijar ana sa ran za a fuskanci washewar sararin samaniya ne da kuma fuskantar cida akan ma'auni 28 da 33. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba, amma kafin mi sallama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar gwamna Sani ya koka da yadda wasu 'yan siyasar Arewa ke ingiza koma baya. Gwamnatin tarayya ta yi yunkurin warware takaddama da matsaloli da ke da alaka da matatar man Dangote. Sanata Ndume da ƙungiyar kwadago sun buƙaci shugaba Tinubu ya gayyaci jagororin zanga-zangar da matasa ke yunkurin gudanarwa a faɗin ƙasar nan. Daga ƙetare kuwa, Kamala Harris ta samu isasshen goyon baya daga wakilai domin zama 'yar takarar shugaban ƙasar Amurka a jam'iyyar Democrat.
Da abin ne matar mai gishiri ta zuba a kunu, da abin ne matar mai gishiri ta zuba a kunu, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin Kola Wale Omoni wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.